أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Talata, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci na Juma'a, masallacin Sa'id bin Zaid da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi, wadda muke karatu cikin wannan littafi na Lu'ul wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shekan na Sheikh Muhammad Fuad Abdulbaki. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. In mai sauraro bai manta ba, yau kuma ya yi daidai da 28 ga watan 7, watan Rajab, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Hakan kuma ya yi daidai da 28 kai ga watan 1, miladiya 2025, wadda kuma wannan zai zama muna nan a cikin kitab da malam ya buɗe, babi da ya buɗe cikin abin da ya shafi yaya aka fara Isra'i da Mi'raji da manzon Allah buka su tabbata a gare shi. Mun karanta hadisai da suke ciki. Yau za mu tashi kan darasi kuma na 36 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗin daidai da aiki da daidai. Malai ke cewa wa an ibn Abbas, da mu tashi kan lamban hadisi na 104. Wa an ibn Abbas radiyallahu anhu qala an annabi sallallahu alaihi wasallam qala ra'aytu laylata usriya bi Musa rajulun adamiyyan tawil al-ja'd ka'annahu min rijal ash-shanu'ata, wa ra'aytu Isa rajulun murabba al-kalki ila hamra wal-bayda سبط الرأس, ورأيت ملك الكزائن النار والدجال, وفي آيات أراه الله إياه فلا تكن في مرية من لقائي. Wannan hadisi, hadisin Abdullahi dan Abbas, yaddan Allah su tabbata a gare shi, shi da ma'aifinsa, yake cewa daga manzon Allah burka su tabbata a gare shi. Manzon Allah ya ce a daren da aka yi tafiya da shi ya ga Annabi Musa mutum ne mai tsayi, kuma yana da faɗin ƙirji kamar cikin mutanen ƙabilar Shanu'a. Wata ƙabila ce a yankin Yaman ake ce mata Shanu'ata. Mutane ne masu tsayi, ba tsayi cancan ba, ba kuma gajeru ba, su tsaka-tsakiya suke. In ka gan shi ba za ka ce mai tsayi ba ne, sannan kuma ba za ka ce masa guntu ba ne, to tsaka-tsakiya haka yake. Ya ce manzala kuma ya ce na ga Annabi Isa, shi ma murabbi'i ne shi, ba mai tsayi ba, ba kuma mai gajere ba, tsaka-tsakiya yake. Ya ce kuma yana da halittarsa fari ne shi, ba irin fari tas kaman zabiya ba, ba kuma irin ba kuma jajawur ba, shi tsaka-tsakiya farinsa haka yake Annabi Isa. Kuma yana da gashi, gashinsa ba mai yawa ba, amma gashin yana da kyau, yana da ado sosai a jikin shi, haka manzo Allah ya faɗa. Sannan manzo Allah ya ce kuma na ga mala'ikan da yake kula da wutar jahannama, Maliku kaza irin nar. Kuma manzo Allah ya ce ya ga Dujjal duk a wannan tafiyar da yi. Sannan manzo Allah ya ce na ga wasu ayoyi wadda Allah ya gwada min su, fala takun fi miryatin min liqa'i, babu maganan ƙarya a ganin abubuwan nan. Wasu suka ce a fassaran wannan, wasu suka ce ai kar ka ƙaryata game da cewa manzon Allah ya haɗu da Annabi Musa. Wasu suka ce a cewan tabbas Annabi Musa ya ga littafi, an ba shi littafi, mutane wasu sun ƙaryata shi, to kai ma manzo Allah me kar ka gushi cewa kai ma wasu zaka samu za su ƙaryata ka. To wasu sun fassara haka, amma za mu ji saboda wannan hadisin yana da wasu kalmomi da yake da alaka da shi, za mu koma cikin wannan littafi don mu gani, amma za mu rubuta mi za mu karanta sai mu dawo mu ci gaba daga abubuwan da yake ciki, saboda me yana da alaka da abin da yake da wasu kalmomin da sun fita a cikin asalin misali da muke karantawa. Akwai kalmomin da suna da buƙatuwa zuwa ga malaman lugha su fassara, malaman da suka san me abin da ya shafi garibul hadith, ku ji malamai yadda suka fassara, saboda akwai abubuwan da kai zaka iya ganin su fassarawa ƙarara, zaka iya fassara su da Larabci wani abu daban, amma kuma in ka koma sai ka samu asali ba haka ake nufi ba.
Asalin abin da yake ciki da sauran abin da ke da alaƙa da shi. Wannan hadisin Imam Muslim ma ya rawaito shi wannan hadisin a cikin littafinsa, amma kuma za mu ji cewa yaya hanyoyin da hadisin ya zo daga Abdullahi dan Abbas shi Musulmi fa qala Musa atwal tawilan ka annahu min rijal shanu'a. Kaga wannan ruwayan ce take ce me daga Abdullahi dan Abbas. Imam Muslim ya kawo, yace qala haddathana Muhammad bin Musanna wa ibn Bashar qala qala ibn Musanna haddathana Muhammad bin Jafar qala haddathana Shu'ba an Qatada qala sami'tu Abul Aliya yaqulu حدثني ابن أم نبيكم صلى الله عليه وسلم، يعني ابن عباس رضي الله عنه، قال ذكر رسول الله حين أسري بي. Yace manzon Allah ya ga mu lokacin da aka yi Isra'i da shi, faqala Musa adamuyan tawilan. Annabi Musa cikin me dan adam ne shi, mai tsayi ne kuma shi, ka annahu min rijali shanu'a, kaman dan kabilan shanu'a ne. Isa ja'ad murabba wa dhakara Malik kaza'in jahannam wa dhakara ad-dajjal. Manzo Allah ya faɗi wannan. To amma za ku ji cewa bari ku ji abin da ya faɗa akan abin da ya shafi Annabi Musa. Ya ce qala zakarni rasul hina usriya bi, ay waqtul isra bihi, fa huwa maf'ulun bihi dhikra wa laysa zarfun lahu لأن الذكر لن يكون وقت الإسراء، وإنما مراد أنه ذكر يوم ما حصل له وقت الإسراء. من ذا الله يا باشي labari ne abin da ya faru da shi a lokacin da aka Isra'i, ba wai Abdullahi dan Abbas a lokacin ya san komai da komai. A manzon Allah ya bashi labarin me ya faru da shi lokacin da aka Isra'i da Mi'raji da shi. Yace faqala wallahu ta'ala alam. Faqala Musa, yace Musa bin Imran annabi al-ma'ruf sallallahu alaihi wasallam, Musa dan Imran wanda yake sananne ne, wa huwa mubtada akbar qawluhu adamiyyan ay af'alu min adamin bidami wa huwa masraq. Shine me shi ma an yi shi ne daga kabilan, daga cikin zuriyan annabi Adam. Shin Adamu ɗin nan da aka kira shi Adam, me ake nufi ne? Shi ma za ku ji mai malamai suka ce qalibin asir al-adamiyyan ay fil ibli al-bayda ma as-sawda sauda al-mu'allaqa muta'allaqatayn. Sannan me shi fari ne amma ba kuma fari can ba, kuma yana da baki a cikin sa haɗe. Eh, bainal adami wa naqatul adam, ana ce ma me akwai kuma dabba raƙumi ana ce mata naqatul adam, tana da kamanceceniya mai kaman dan adam. Zaga akwai raƙumi ja, akwai fari, akwai sauransu kala kala. Wa huwa fi an-nas musarraq ash-shadid, tana da me tsananin fari da kuma abun da ke ce. Wakila adamiyan al-ardi, ana ce adamiyal ardi kamar yadda ƙasa take ja haka. Wa huwa launun wa bihi summiya adamu intaha. Kuma da wannan aka ce masa me aka ce wa annabi Adam Adam. Ai ƙasa tana da launi daban-daban, to shi yasa aka ce ma annabi Adam Adam ɗin ma, saboda launinta akwai fari a cikinta, akwai baki, akwai kuma ja a cikinta. To saboda haka aka ce mata me Adam, aka ce ma annabi Adam Adam, saboda wannan gaurayuwan ƙasan, ita ba fari can ba, ba baki kuma can uluk ba, ba kuma ja ba. Shi yasa aka ce ma annabi Adam Adam. Ai Allah ya hada ƙasashen ne tukuna me aka cakuɗa aka yi annabi Adam. Wa qala al-mujaddid al-adami bi dammil fil ibli lawnun musharrab sauda, ai yana mai da alakan baki a jikinsa da kuma baida da fari. Wa huwa baida alwada, kuma yana dan fari a jikinsa. Huwa fi dhaba lawnun musharrab bi baida wa fihi musarraq al-adam kullu kal alam wa karamatu, fa huwa al-adam, shine aka halicci annabi Adam da shi. Ka annahu ne manzala yace ka annahu min rijali shanu'a bi shanu'a majmu'a maftuha thumma nunu thumma wawun thumma hamzatun thumma ha, wa huwa hayyin min al-yaman, wani gari ne a yankin Yaman. Yunasabu ila shanu'a, ana ce musu shanu'a mutanen Yaman. Wa huwa Abdullahi bin wani kabila, wani ne cikin kakanninsu ake ce musu Abdullahi bin Ka'ab, Abdullahi bin Ka'ab bin Abdullahi bin Malik bin Nasr bin Asdad, wa laqabahu Shanu'a, laqabin sa kuma ana ce masa Shanu'a. Shine li sha'anihi li shanani ka annahu bainahu wa bain ahlihi, saboda me ya dan kaucewa tsakaninsa shi da me da iyalansa. Wan nasbu ila shanu'a bil hamza ba'da al wawi wa bil hamzati bi ghairi wa. Wa qala Darawardi rajulun asdar ma'rufun bit tawil, wayansu kabila ne wanda an san su masu tsayi ne, shine kabilar shanu'a din. Shi yasa manzo Allah ya buga misali ne da abin da za su iya ganewa. Kamar yanzu mu ce ma za mu buga misali da dutse, sai mu ce ma kaman da manzo Allah yake cewa wanda ya ciyar da koda da gurgudun girman dutsen Uhudu na zinare ba zai kai abin da sahabi ya ciyar koda tafi ɗaya ba. Sai mu ce to yanzu wani dutse mutane suka fi sani a garin Bauchi? Sai mu ce dutsen Warenje. Tunda kaga dutsen Warenje tun daga jikin makabarta nan yake har kusan titin, har titin ƙofar Gombe.
Har titin Ƙofar Gombe duk girman sa ne. Sai mu ce to kaman wannan. Kaga an buga misali da abin da kake kusa da shi, zaka fiye ganin abu mai ya fito ma fili abin da yake ci. To kaman haka manzo Allah ya buga misali ne da me kabilan dan ya zama mai su fahimci abin da yake kusa da shi. Wa qala Ibn Qutayba, Ibn Qutayba yake cewa me fi adabil kitab: sumiya bidhalika min qawlihi rajulun fihi shanu'a. An gaya masa ka saboda me taqazzaz. Wa qala wa yuqalu sumiya bidhalika li'annahu tashawa wa taba'ada, saboda me su suna da me suna da kusanci kuma suna da nisa tsakaninsu. Wa qala al-Jawhari: ash-shanu'a ala fa'ul wa at-tafziq, wa huwa al-mubtada min adas, wa minhu adad shanu'a, wa huwa hayyin min al-Yaman. Wani gari ne dai ana ce masa adad shanu'a, wani gari ne a yankin Yaman, su mutanen wajen shine manzo Allah ya buga misali da su. Wa qala alaihi salatu wassalam: Isa al-ja'ad ay mubtada wa kabru, ya'ni anna Isa ja'ad ay mutakayyid al-jasad. Wa qala an-Nawawi: waqa fi al-akthar ar-riwayat fi sifati as-sabt lil-ra's, fa qala al-ulama: al-murad bil ja'ad huna al-ja'ad al-jism, yana da jiki annabi Isa, wa huwa al-ijtima'u wa kanal, wa laysa al-murad al-ja'ad al-ash'ar, ba ana nufin cewa yawan gashi ba. Wa fi sifati Musa fa sayati al-kalamu alayhi, magana annabi Musa zai murabba'in, ay qala ahlul lugha huwa ar-rajulu bayna ar-rajulaini, shi tsakanin mutane haka yake, shi ba mai ba gajere ba, ba kuma mai tsayi sosai ba. Laysa bi tawilil ba'i, ba mai tsawon da yake da shi ba ne, wala mai bi tawilil ba'i wala bi qasiril haqab, kuma ba mai gajere ba ne shi. Shine abin da ake nufi annabi Musa, ai annabi Isa kai. Wa fi lugatin zakarahu sahibul muhkam wa ghairi murabba'a wa murtabi wa murtaba bi fatahi al-ba'i wa kasriha wa rab wa rab wa rubi'i wa rubi'iyya wa rubi'i akiruha bi fatahi al-ya'i, wal mar'atu arba'iyyatin, ana cewa mace kuma rubi'iyyatin, ana iya faɗan wannan abin da yake ciki. Qala mujaddid: arrabu ar-rajulu bayna at-tawil wal qasir, shi ba mai tsayi ba kuma ba gajere ba, shine. Wa kal murabbi wa yahdiku wal murabb, kamar yadda kake ganin ana siffanta manzala ma akan ce masa me murabbi ne shi. Shi manzala ba mai tsayi dogo wanda in ka gan shi sai ka sha mamaki ba, ba kuma dan gajere ba ne shi wanda ka gan shi zaka ce gajere, a shi na tsaka tsakiya ne. Haka manzala burka su tabbata a gare shi ma yake. Manzala ya ce wa zakara annabi sallama malikul kazin jahannam, kuma manzala ya ce ya ga mala'ikan da ke kula da wutar jahannama, Allah ya tsare mu da ita. Wa zakara dajjal, kuma yayi bayani akan dujal. Za mu bar magana kan dujal, za mu zo mu ji labarin sa a gaba insha Allah, da shi ma wutar jahannam. Ma da ya ce duka zai zo a gaba. To wannan hadisin yana da abubuwan da malamai suka dan faɗa a ciki da sauransu, shine bayanu ba'du ma ra'a annabi sallam fi lailatul usra, wa huwa ru'yatul anbiya'i alaihi salatu wassalam, wa makanil kaza'in an-nar wad dajjal al-kadhabun, a'udhu billahi min fitnatihi. Kuma ne manzo Allah ya ga mala'ikan da ke kula da wutar jahannama, sannan kuma ya ga abin da ya shafi dujjal wanda yake makaryaci. Wa minha bayanu fadlillahi ta'ala ala habibi sallallahu alaihi wasallam haisu ara bihi fi lailatul wahidatin min haisu wasala ila al-mala al-a'la fi surihi. Kuma yana ga cikin falalar manzon Allah wadda Allah ya tafi da shi can kololuwar sama, kuma a dare ɗaya je ya dawo da shi, wanda cikin annaba ba wanda aka yi da shi wannan, ba wanda aka masa wannan. Wa fihi man ata Allahu ala al-maghaib al-ulu was-safina fi al-amil ayat al-kubra. Sannan me manzo Allah ya ga wanda suke da'a wa Allah da daɗe, kuma me manzo Allah ya ga cewa akwai mafi girman halittar da Ubangiji yayi da abubuwan da ke da alaka a cikin. Manzo Allah akwai hadisi da ya zo, manzo Allah ce ya ga sama, saman ta yi ƙara kanta kuma ta kai ta yi ƙaran ne, saboda manzo Allah ce ya ga babu inda zaka iya sa yatsunka guda biyu haka na kafa face mala'iku ne sun yi sujjada wa Ubangiji. To kaga saboda girman abin da ta ɗauka dole ne ta yi ƙara, shine manzo Allah ya faɗa haka. Wa minha jawazu ni'matullahi ni'matul insani bima fihi min al-asnaf al-kalqi wal kulqa. Kaga yana ga cikin me an samu falalan mutane wanda suke da kyawawan halittu da kuma kyawawan ɗabi'u da suke da alaƙa littaksisi la littanaqus, saboda keɓance su da aka yi ba kuma me dan naƙasu ba. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma hadisin mu na gaba, shi ma dai hadisin Abdullahi dan Abbas ne wanda ya zo a cikin wannan littafin mu, shi ma ya zo haka a ciki. Wa fil hadisi bin Abbas radiyallahu anhu an Mujahidin qala kunna inda bin Abbas radiyallahu anhuma فذكر الدجال أنه قال مكتوب بين عينيه كافرا، فقال ابن عباس لن أسمعه ولكني قال أما موسى كأنه أنظر إليه إلى الحرداء Fil wadin yulabbi. Wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, shi ma daga Mujahid ibn Jibr yake cewa, ɗalibin Abdullahi dan Abbas yake cewa, Abdullahi dan Abbas yaddan Allah su tabbata a gare shi da ma'aifinsa, yace yayi bayani akan Dujal. Duka zamu jinkirta, zamu je wajen. Yayi bayani akan Dujal, an rubuta a tsakanin idon sa nan kafirin a rubuce da ka'un da alifin maddi da kuma me fa'un din kuma daban da ra'un din daban, kafirun haka aka rubuta akan shi a goshinsa. Yace ya gan shi haka. Qala ibn Abbas, Abdullahi ce lan asma'ahu, yace ni dai ban ji daga manzo Allah irin wannan ba. Wannan maganar da ya faɗa, yace a shi Mujahid da ya faɗa, yace a ni Abdullahi dan Abbas yace ni dai ban ji daga manzo Allah wannan ba. Walakinnahu dai ni naji manzo Allah ya ce me, amma Musa, annabi Musa, ka anni anzuru ilaihi lihdar fil wadi yulabbi, yace kamar ni ɗin na gan shi ta dan wannan gefen da yake wajen dutsen nan yana gangarowa, yana kan abin hawa, yana me labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak. Yace kamar na gan shi yana talabbi, yana gangarowa da sauran abin da ke da alaka da shi. To shi ma wannan hadisin Abdullahi dan Abbas ya faɗi haka, yake cewa qala haddathanahu Imam Muslim cewa haddathana Abd bin Humayd qala akbarana Yunus bin Muhammad qala haddathana Shayban bin Abdurrahman an Qatadah an Abi al-Aliya qala haddathana bin ammikum nabiy bin ammi nabiyyikum sallallahu alaihi wasallam qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullah مررت ليلة إسراء بي على موسى بن عمران رجل آدمي طويل الجعد كأنه من رجال الشنوءة، ورأيت عيسى بن مريم مربئا كالك إلى الهمراء والبيداء سبط الرأس، ورأيت مالك الكزائن النار والدجال، وفي آيات أراه الله إياها فلا تكن في مرية من لقائي. قال كان قتادة يفسرها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لك يا موسى عليه الصلاة والسلام. To sai ka wannan maganan, wannan hadisin kusan maimaici ne a cikin wannan littafin, amma kuma me yana da bambanci da abin da muka karanta a nan da abin da yake da alaka, amma dai akwai abubuwan da yake ciki da sauransu. Yace na wuce Annabi Isa kamar inda ya faɗa, hakaza waqa fi badul usul wa saqatahu lafzul marrattu, wani ruwaya zo me babu marattu ɗin nan, wa fi mu'zamuha wa la budda minha, wa qala al hafiz hudifa kanat muraduhu, an goge shi ne abin da yake. Amma ma taqaddama Isa wa huwa al-iktida' al-jism, wasani jud ash-sha'r al-humra al-bayda, abin da ya kawo a ciki da yake da alaka da sauran wannan hadisin. Sai wannan hadisin da muka karanta din, abin da yake ciki na wannan shi yana da bambanci da sauran abubuwan da yake yazo a cikin wannan littafin. Shine muka ce abin da yazo hadisin da malamai suka yi magana akan abin da yake cewa min wa ra'aytu malikun kadha'inin nari. Qala an-Nawawi hadha bi damm hamza wa kasriha wa malikun bin nasbi wa ma'anahu annahu ara an-nabi sallallahu alaihi wasallam malik, manzo Allah ya gan shi haka. Wa qad sabata fi sahih al-Bukhari fi hadha al-hadith, ya zo cikin Bukhari cikin wannan hadisin yace wa ra'aytu malikan wa waqa'a fi aksar al-usul malikan bi raf'ihi, wa hadha qad yunkaru wa yuqalu hadha lahn. Wasu za su iya cewa an ce malikan, za su ga cewa akwai lahani a larabci, ba a raba ba tsakani, babu wannan alifin din a ciki. Wasu kuma suna ganin da a cire, amma dai abin da yake ciki haka yazo cikin, haka yazo ruwaya daga manzon Allah. To saboda haka kuma ba za a ce lahani bane na larabci, kuma ba za a ce lahani ne ba, haka yake a rubuce. Yace walakin asqattul alifi fil kitabati amami, haka yazo da mai isqatin alifin. Wa hadha yaf'aluhu al muhaddisuna kasir, malaman hadisi suna yin wannan da yawa saboda me su tabbatar ma cewa ya halatta wannan lugar ba a karanta da sauran abubuwan da ke da alaka a ciki da sauransu. Sai kuma wannan hadisin duk da yake da alaka mutaba'a ne a ciki, Imam Ahmad ya kawo, Imam Muslim din qala haddathana, duk da ina ganin zai zo a gaba, shine hadisin da yake gaba yanzu da zamu karanta abin da yake da alaka da shi. Malik cewa wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lailatu usriya bi ra'aytu Musa wa idha rajulun daraba ar-rajul ka'annahu min rajul shanu'a wa ra'aytu Isa fa idha huwa rajulun rubi'i al-ahmar ka'annama kharaja min darsihim wa annahu ashbahu walad Ibrahim bihi. ثم أتي بإناء يعني في أحدهما لبن وفي الآخر كمر، فقال اشرب أيهما شئت، فأقصت اللبن فشربت، فقيل أقصت الفطرة، أما إنك لو أقصت الكمر غمرت أمتك. Wannan hadisi shi ma na Abu Hurairah, dan Allah su tabbata a gare shi, yake cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce ya tafi a Isra'i da Miraji. Daga Abu Hurairah yake cewa manzo Allah ya ce Lalle lokacin da aka Isra'i da Miraji da shi, ya ga Annabi Musa. Kuma darbu ai nafiyatul kafifil lahiya, yana da gemu amma gemun ba mai yawa sosai ba. Rubu'atu al-murabbi wa muraduhu laysa bi tawil al-jad wala bi kasir al-jad, kuma mai ba mai tsayi ne shi sosai ba, kuma ba gajere ba ne shi. Abin da ya faɗa wasatun, yana nan tsaka tsake ne damsu, ya'ani fi nadrati wa kasrati ma wajahi. Saboda manzo Annabi Musa mai da manzo Allah ya ce me ka annahu min rajul shanu'a wa ra'aytuhu fa idha huwa rajulun rubu'i al-ahmar ka annahu kharaja min disri dimsa. Da ya faɗa dimsa din shine me? Ai yana da yawan farin ciki, yana da yawan fara'a da kuma me kyawun abin da yake fiskar sa da manzo Allah ya gani abin da yake ciki da sauransu. Yayi kamanceceniya da ƴaƴan Annabi Ibrahim. A ya ce wa ra'aitu Isa, na ga Annabi Isa, shi ma mutum ne mai ba mai tsayi sosai ba, kuma mai ba fari tas ba, ba kuma mai jajawur ba, tsaka tsakiya yake. Yace kuma na gan shi kamar inda ka gan shi kawai kaga kamar ƴaƴan Annabi Ibrahim, shi Annabi Isa. Summa utiya bina ina'i, manzo Allah ce sai aka ce aka kawo min kore guda biyu wanda mun karanta a baya. Wannan kore guda biyun, ɗaya nono ne a ciki, ɗaya kuma giya ne a ciki. Sai manzo Allah ya datar da shi, sai ya ɗauki nono ya sha. Yana shan nono sai aka ce mai akastal fitra, lalle kame ka ɗauki abin da yake mafi shiriya, mafi kyau. Da ya sha, manzo ya malaika Jibril ce masa amma law annaka akastal kamra, law akastal kamra, inda giya ka ɗauka da ka halaka al'umman ka duka. Suna ka manzo Allah shi abin da aka bashi ya sha a lokacin wannan nonon ya sha, sai zama al'ummar sa Allah ya tseratar da ita da wannan fitina. Shi yasa giya ba a haramta a farko musulunci ba, amma daga baya aka haramta, saboda mutum in ya saba da abu ba zai yi rana ɗaya ka zo ka raba shi da ita. Saboda ka dan yanzu wani ya musulunta, ba za ka ce masa komi dole lokaci ɗaya bari ba. Akwai abubuwan da wata zai yi su kuma za gani yayi baka da ƙalubale. Me ya kamata ka yi? Dole a bashi, yau da gobe zai bari insha Allah. Saboda ka ko me ne mutum yake yi, yau da gobe a hankali a hankali zai bari. Amma ka ce yau ɗaya dole ya bari, to ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole ne a hankali a hankali zai iya bari. Shine abin da ake dubawa na yau da gobe, abin da yake tafiya a ciki. To wannan hadisin ma haka ya zo a cikin wannan, a cikin littafin, amma duk da yana da bambanci da abin da yake da alaka da hadisin da yake cikin littafin Muslim, saboda me? Wannan muttafaq alaihi ne, wannan kuma me man farada bihi al-Bukhari wa Muslim. To she he abin da yake na cikin wannan hadisin, Kitabul Isra din ya riga ya kare, sai dai akwai wani fa'idodin da za mu so mu ji su, saboda dan me abin da yake da abubuwan da yake da alaka a cikin wannan littafi na Muslim da ya kawo. Yake cewa qala haddathanahu Ahmad bin Hanbal wa Sarraj bin Yunus qala haddathana Hushaym qala akbarana Dawud bin Abi Hind an Ibn Aliya an Ibn Abbas radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu marartu biwadin al-Azraq فقال أي واد هذا؟ فقال هذا وادي الأزرق. فقال كأني أنظر إلى موسى صلى الله عليه الصلاة والسلام هابط من الثياب وله جوراء إلى الله بتلبي. ثم أتي إلي أسراء هشام فقال أي ثراء هذا؟ فقال سراء هشام. فقال كأني أنظر إلى يونس بن متى على ناقة حمراء جداء الأريه الجبل من صرفراء قطع ناقته كلبه وهو يلبي. Wannan mazala yana ba da labarin duk abin da ya dinga gani ne a ciki, yana ganin wani ya zo ya wuce kaza. Qala Ahmad bin Hanbal fi hadisi Hushaym ya'ni liqa'i, ya kawo ƙarin wanda yake ciki. To Imam Muslim ya kawo hadisin nan daga babban malami Imam Ahmad ibn Hanbal ibn Hilal Shaibani Abu Abdullah, wadda cikin manya-manyan malamai da aka yi a wannan tarihin duniya, wadda Imam Ahmad an haife shi hijira na shekara na 164, 164 aka haife shi, ya bar duniya 241. Abinda Imam Ahmad aka haife shi kenan. Malamai sun yi maganganu a kansa da yawa, kyawawan maganganu suka yi a kan shi. Kuma wani yake cewa kai in ka gama wani yana taɓa Imamu Ahmad, kamar inda ya zo a cikin wannan Ahmad ne Dauraki yake cewa man sami'tuhu yadhkuru Ahmad bisu fattuhima alal Islam, wanda ka ji ma yana faɗin Imam Ahmad da mummunan magana da sauransu, ya ce ka tuhumi musuluncin shi, anya musulmi ne ma kuwa, ka tuhumi musuluncinsa. So Imam Ahmad Cikin manya-manyan magabata wadda aka yi, ya kasance yana haddan hadisi alfu alfu hadithan, ya haddace hadisi miliyan 1 a kansa. Inda ka ji na ce ma qala haddasana Ahmad ɗin nan, to daga kan Imam Muslim, to daga kan malamin Imam Ahmad har zuwa ƙarshe, irin wannan da kake gani an faɗa, wannan ruwayan da ka ji ruwaya kwaɗe a nan ɗin nan, to haka ya haddace su a kansa wajen guda miliyan 1 nan. Kuma in akwai Ahmad guda 1000 a ciki ruwayan da ya yi, to ba zai bambance kowane Ahmad wani Ahmad ne. In akwai Ibrahim ma, kowane Ibrahim din zai gane wani Ibrahim ne. In akwai Abdullahi ne ma, kowane Abdullahi ma zai gane wani Abdullahi ne. Saboda kana faɗa masa zai ce Abdullahi wani ne, Abdullahi wani ne. Ka gane haddasu ba irin hadda ce ta shirme ba. Yanzu in kwamfutar ka akwai Abdullahi Abdullahi ko sun kai guda 100, kana mata sacin Abdullahi duka za ta baka su ne. Ai ba za ta baka canjin bambance bambance ba, ita ne za ta baka sunan Abdullahi ne, in dai baka caccanja, in dai baka kasa nan ba, kawai za ta baka su duka ne. To shi babu wannan cakudan a kansa. Shi zai baka kowane Abdullahi, zai ce ma Abdullahi ne na waje kaza, wanda aka haife shi kaza, ya bar duniya kaza, ko kuma yana raye. Kuma Imam Muslim ya rawaito masa hadisai guda 19 ne a cikin littafin shi kawai. Wannan daga cikin hadisan da ya rawaito mishi guda 19 ya rawaito a cikin Muslim, wanda Imam Muslim ya yi ruwaya mubashara da shi. Sannan Imam Bukhari ya yi ruwaya daga gare shi. Imam Bukhari ya yi ruwaya daga gare shi. Abu Dawud da Turmuzi da Nisa'i da Ibn Majah sun yi ruwaya amma ba tare daga shi ba, sun yi ruwaya daga da akwai wasita. Abu Dawud kuma ya yi ruwaya babu wasita, saboda Abu Dawud yana da littafi Su'alat Imam Ahmad an Rijal, ɗan ƙaramin littafi ne, bai fi shafi 400 ba haka. Ina da shi, ɗan ƙaramin littafi ne wanda yake tambayoyi da Abu Dawud ya yi ma Imam Ahmad akan abin da ya shafi rijal na hadisi, aka tattara shi. Kamar yadda Imam Turmuzi yana da littafi Su'alat an Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, ya tambayi Imam al-Bukhari tambayoyin da ya masa, shi ma an tattara su littafi guda ɗaya haka. To irin waɗannan daban-daban, kuma malamai sun yi maganganu kyawawa da yawa akan Imam Ahmad, akalla shafi 2 a nan ma ba za mu iya cewa me za mu karanta shi duka, saboda an rawaito kuma cewa Imam Ahmad yana yin raka'o'i 800 fi lailatin, yana yin raka'o'i guda 300 kai, raka'o'i 300 yake yi a dare, daga yini zuwa dare yana yin raka'o'i 300. To amma dai malam ya ce gaskiya inda aka san Imam Ahmad da bin sunnan manzon Allah da kiyayewa, ba zai saba ma sunnar Manzon Allah ba, ba za a samu yayi wannan ba, duk da ruwayan akwai maganganu a kanta. Saboda haka ba za a samu ya saba ma sunnar Manzon Allah ba akai. Wa qala Hilal ibn al-Ala min man Allah ala hadhihi al-ummati bi arba. Hilal bin al-Ala yake cewa Allah ya biya mai ya kwaɗe wannan, Allah ya zaɓi wannan al'umman da abubuwa malamai guda huɗu fi zamanihim, a lokacin su. Imam Shafi'i tafaqqaha bil hadith salama, masanin fiqh ne a hakar hakan hadisi. Wa bi Ahmad sabitun fil mahin, Imam Ahmad kuma harkan hadisi. Walaula dhalika lakafara an-nas, da ba dan haka ba da mutane da yawa sun kafirta. Wa bi Yahya bin Ma'in nafi al-kazbi, Yahya bin Ma'in kuma kore ƙarya, duk wata ƙarya an ta zo zai ce a wani makareci ne, wani an san shi makareci ne, wani mai ƙarya ne manzo Allah, wani mai kaza ne, wani mai kaza ne, duka ya faɗi wannan magana. Wa bi Abi Ubaid bin Sallam fassara gara'ib. Abu Ubaid ibn Sallam, Alqasim ibn Sallam, shi kuma ya fassara gara'ibul hadith. Akwai hadisan da suna da manyan kalmomin da fassara su sai a hankali. To shi kuma ya zanna ya rubuta littafi musamman akan wannan garibul hadith. Ina da littafin garibul, ina da shi, mujalladi 6 ne, garibul hadith na Abul Qasim ibn Sallam. Sannan kuma akwai wanda suke mai Mishkilul Athar na Imam Tahawi, shi kuma mujalladi 4 ne, shi ma dinna da shi. In ka je ka gani, in ka karanta sai ka gane cewa malamai sun yi aiki akan harkan hadisi. Abinda baka tunanin akwai matsala, in ka ga tattaunawa da ake sai ka sha mamaki abin da yake ciki. To duk wannan littattafai ne da suke masu tsada wajen harkan ilimi, wajen kulawa da su. To malamai sun yi maganganu a kansa da yawa, ba za mu tsaya a kai ba da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. To ya ce ya ga Annabi Musa kaman yana me, yana nan yana ya gan shi kaman a hadal wadi al-azraq, a wannan wadi al-azraq, ya ce ka anni anzuru ila Musa fil malahab hadha wa hum min ba'di ruwati li'annahu lan ya'ti asarun wala kabrun anna Musa hayya Saboda bai zo labari cewa manzo Annabi Musa na raye ba, amma dai me manzo Allah ya gan shi ne a idon me, kaman ya gan shi haka Allah ne ya nuna masa kaman irin shi. Wa innama utiya zalika ala Isa, amma dai ya zo Isa fashtabahu ala ruyayatin wa yadullu alaiha qawluhu fil hadith al-akhar la'allahu ibnu Maryam, hala ibnu Maryam aka gani. Fatu'qib al-hafiz wa qala wa huwa taglid lis-siqati bi mujarrad tawahhum, fasayati fi kitab al-libas من البخاري بإسناد المذكور بزيادة ذكره إبراهيم فيه أقوالا أن الرواية قالت فزاد، وفيه أخرجه مسلم من طريق أبو العالية عن ابن عباس بلفظ كأني أنظر إلى موسى هابط من الثياب واضح الإسبوع في الأذنيه ما رأى بهذا الوادي وله جورب إلى الله تعالى بالتلبي. Kuma wannan dai wani ruwaya da ta zo duka duk maganganu da aka yi da sauran abubuwan da ke da alaka da shi, dan fa'idar da muke so mu ji kenan a ciki. Sai malam ya kawo wannan hadisi na annabi na Abu Huraira, wanda shi ma hadisin yana nan a cikin wannan littafin, hadisin Abu Huraira wanda ya yi maganganu akan abin da yake da alaka na Isra'i da Mi'rajin da sauran abubuwan da ke da alaka da shi. Duk wannan hadisai suna nan, maganganun da aka yi shine a nan ya kawo mai fa zakara kan anna Ibn Abbas fa zakara ad-Dajjal fa qala innahu maktubun bayna aynayhi kafiran. Qala Ibn Abbas lan asma'u qala dhaka walakinni qala amma inna Ibrahim fa anzuru ila sahibikum wa amma Musa faraja Adam jidaru ala jabal ahmar maqtu'un bi qatbihi ka'anni anzuru ilayhi idha. Wannan hadisin da muka karanta na wanda muka wuce akai kenan. To shi ma yana da fawaid da malamai suka faɗa akan shi da sauransu. Sai kuma wannan hadisin da yake gabana, uridat alayya al-anbiya fa idha Musa daraba min ar-rijali ka'annahu min ar-rijali ash-shanu'a wa ra'aytu Isa ibn Maryam fa idha aqraba min rubiyyah bin ash-shaba Urwata bin Mas'ud shabaha bin Urwata bin Mas'ud. Kaga mai manzo Allah ne ya faɗi karama ce mai Annabi Isa yana da kamanceceniya da Urwata bin Mas'ud. Zama cikin sahabbansa akwai Urwata bin Mas'ud as-Saqafi, wanda manzon Allah yana buga misali da shi da kamanceceniya da suke da Annabi Isa. Sai mu je hadisi, mu je babin mu na gaba. Babun fi dhikr al-Masih ibn Maryam wal Masih ad-Dajjal. Babi da malam zai kawo mana magana, zai mana magana akan abin da ya shafi Masihul Isa da kuma Masihul Dajjal. To me yasa dukansu aka ce musu Masih? Wannan Almasih ibn Isa a ibn Maryam, wannan ma Almasih ad-Dajjal. Saboda me yasa dukansu aka ce musu Masih? Eh, a wannan Dujjal ne, wannan kuma Annabi Isa ne. Wannan mai batarwa, wannan mai shirewa, kuma dukansu an ce musu Masih. To wannan Masihur rahama ne, wannan kuma Masihur shar. Shi yasa aka kira su da suna iri, Masihur rahama da Masihur shar, wanda za mu ji mai malamai za su faɗa akan shi ma. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال ذكر النبي صلى الله عليه وسلم يوما بين ظهران الناس مسيح الدجال فقال إن الله ليس بأعور، ألا وإن المسيح الدجال الأعور أعور العين كأن عينه كان عينه أنبه طائفة. Wannan hadisin daga Abdullahi dan Umar, idan Allah su tabbata gare shi, ke cewa manzo Allah burka su tabbata a gare shi yayi magana wata rana a tsakiyar mutane, akai magana akan Annabi Isa, Masihu Dajjal, da kuma me, da kuma abin da ya shafi Masihu ibn Maryam, Masihu Dajjal. Sai manzo Allah ce lalle ku sani Allah fa ba a awar ba ne, Allah ba mai ido ɗaya ba ne. Wannan me ke tabbatarwa? Allah na gani, saboda Allah ya ga innahu sami'un basir, Allah yana gani kuma yana gani. Sannan me, innal masihu Dajjal al-a'war al-aini, shi idon sa ɗaya ne a tsakiyar goshin sa haka, kana ainihu anabahu ta'af, saboda shi a nan goshin sa idon sa yake, shi idon sa ba akan goshi yake ba, wai akan me inda idon kowa yake ba. Shi annabi shi Dujjal haka yake, saboda shi shedan ne. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala ya bashi wannan abun da ke da alaka haka, saboda me ke tabbatarwa? Saboda shi sharrinsa da sauran, dan a gane cewa me ya yake da sauransu da abubuwan da ke da alaka da shi. To wannan hadisi akan magana akan Dujal abu ne mai girma sosai. To ga inda hadisin ya zo, amma hadisin nan Farko ya fara kawo wannan hadisin da ke gaban ne ya kawo shi a cikin wannan littafin, saboda shi ya fi tsayi, sannan kuma sai ya kawo wancan na baya da sauransu. To bari mu karanta na gaban, sai mu zo kuma mu yi sharhin su dukansu guda biyu a jere. Wani Abdullahi, saboda ruwayan iri ɗaya ne, duk ruwayan sahabi ɗaya ne. Ay ta'afahu ay bizira'at allati kharajat min nazairihi, saboda mai abin da ya fito daga goshinsa shine mai abin da yake ciki. Qala an Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu ma qala qala Rasul sallama uriya laylatal inda al-ka'aba fil manam fa idha rajulun adami ka ahsani ma yara min adam الرجل تدربه لمنته بين المنكبه رجل شعر يقطر رأسه ماء وأداه يديه على منكبه رجلين وهو يطوف بالبيت، فقلت: من هذا؟ فقال: هذا مسيح بن مريم. ثم رأيت رجل وراءه جدر قطعه أعور العين اليمين كأشباهه رأيت بابن قطع واضح اليدين على منكب الرجلين يطوف بالبيت، فقلت: من هذا؟ قال: هذا مسيح الدجال. To wannan hadisin shi ma daga Abdullahi dan Umar ya ce manzo Allah burka su tabbata a gare shi ya ce wata rana ina kwance a ɗakin Kaaba, sai na ga ina mafarki, sai na ga wani mutum, ai asmar adamin rajul, kamar yadda kaga dan adam haka yake, sumiyahu al-mul'an al-shir, yana da gashi kuma haka, idza jawaza shammatuhu aw udhnayhi, akan ce mutumin a'ame Damash, ana ga masa saboda me? In gashin sa ya dan sauko haka har kafadan shi. Annabi Isa gashin sa yakan sauko da dai kan kafadan sa haka. Ka ahsan ma yara ma ara ibn adam ar-rajul, kamar yadda kyakkyawan mutum ka gan shi zaka gashin sa ya dan sauko nan kan kafadan shi haka. Ana nan akan wannan abubuwan da yake ci walam walau bi mankibihi ka majlisil majmu' azim wal kaffu rajulaini ashar. Kuma me yana nan hakan yana tafiya a tsakanin me ya dafa kafadan wani da wani, shi yana tafiya mai a ɗakin Ka'aba, yana me yana abin da ya shafi tawafi a ɗakin Ka'aba, kamar shekaru irin misali sun ci masa ba zai iya tawafin shi kadai ba. Sannan kuma can manzo Allah ya ce sai na sa ya kace mu sai na ce wa faqalu man hadha, sai na ce wa ne, faqalu suka ce hadha Masih ibn Maryam, ai wannan annabi Isa ne dan gidan Maryam. Yace sai na sake ganin wani shi ma haka, amma gashin sa a ciccure a mummurde, shi kuma idonsa ƙwaya ɗaya ne. Na ce wannan kamar yayi kamanceceniya da wani abin da yake a kai, amma dai shi ma ya ɗora hannayensa guda biyu akan kafaɗin wanda wani yana tsawafi. Yana ce waye wannan? Ka ce ai wannan shine Masihi Dajjal, shine Dujal da zai bayyana. To bari ku ji mai malamai suka faɗa akan wannan abubuwan da ke da alaka da shi. Qala Imam Muslim ya ce qala haddathanahu Yahya bin Yahya qala qara'tu ala Malik an Nafi' anna Abdullah bin Umar radiyallahu anhu anna Rasul sallallahu qala uriya laylata inda al-Ka'aba fara'aytu rajulan adam kal ahsani ma anta ra'a min adam rajul lahu lamhatun ka ahsani ma anta ra'a min al-lahm faqad raja'a قدم رجله فهو تقطر الماء مكتونع على رجليه أو على عروته رجل يطوف بالبيت فسأله من هذا؟ فقيل هذا مسيح بن مريم. ثم إذا أنا بالرجل الجدار قطع أعور عيني اليمين كأنه عين طاف فسأله هذا فقال هذا مسيح الدجال. To kamar inda ya zo wannan hadisin haka yake cewa daga Abdullahi dan Umar yake cewa alhamdulillah uriya urani ay bil hamzati ara nafsi wa dhakara bi lafzi al mudari'i mubalagha fi istihdarihi surati al hal laylatal inda al ka'aba aw al bayt al haram, ana nufin cewa a ɗakin Ka'aba. Zadahu Allah ta'ala tashrifan, wanda Allah ya gwada masa girmama da sauran sumiya ka'aban litifa'ihi wa tarabba wa kana fil baiti murabbi inda al-ard fa huwa al-ka'ab. In kawai suka ce muna wajen ɗaki, Laraba suka faɗa haka kawai inda baiti suna nufin cewa ɗakin Ka'aba ne kawai, babu ne ba wani tawili da yake ciki. Wakila summiya Ka'aba listidrakihi, saboda an ce mata Ka'aba ne saboda me fiskantar da ake wa uluwihi da kuma girmanta. Wa minhu ka'abul rajulu wa minhu ka'abus sadi almar'atu min babin nasr idza ala wastadar, shine abin da yake ciki. فرأيت رجل آدم أي أسمر كأحسن ما أنت رأى من آدم بدم الحمزة وسكن الداء جمع الآدم كما قال في الكلاسة.
Wal idafatu min idafati sifati lil mansufi, ana mai idafa ce zo mai ga siffan wanda aka siffanta shi, kyakkyawan da yake da shi. La'allahu limai bi kasr al lam wa tashdid al mim wa jami'u lamah kal qarbi wa qurbi. Wa qala al jawhari wa yajma'u ala al lam, yani bi kasr al lam, wa huwa al shi'r al sha'r, ana nufin cewa mai gashin sa da yake da shi da yawa, kuma jawaza shamahu al udhnayhi, hatta sauko kan kunnensa ta wuce ta rufe, saboda me? Har ana ganin ruwa na diga. Manzo Allah ya faɗa ai ka ahsanu ma anta ra'a min lamha. Ja'alahu fi muhallin nasbi, ay alhalu wa ma'ana ar-rajul bi tashdid al-jim, fa huwa taqdir al-ma'. Ay qala al-qadi iyad yahtamilu an yakuna ala zahirihi, ay yaqturu al-ma'u alladhi rajalahu bihi liqurbihi tarajjulihi, saboda mai kusancin inda yake ya zo, kuma ruwa har yana diga inda yayi abu ne shi. Wa hadha ila nahiyatil nahawu al-qadi al-baji. Qala al-qadi iyad wa ma'anahu indi an yakuna hadha al-ibaratu aladadatu wa ahsan wa istimal al-jimal, saboda kyawawan kyakkyawan da yake da shi. Maktunan ala rajulin, ay qala al-hafiz lam aqif ala ismihi, ay lishakki min ruwaya ala uqit ar-rajul jama'u al-atiq. Qala ahli al-lugha almi an dafa kafadan mutane inda ya dafa, wa huwa ma bainal mankibi wal it, tsakanin kafada da ƙirji, ya dafa kafadan su haka me ta bayan su yana tafiya da su. Ya tufu bil baiti. Qala al-qadi iyad in kana hadha ar-riwayatu ayn fa Isa alaihi salatu wasu hayyin lan yamut. Yace in dai haka ne manzon Allah tabbas ya ga wannan abun, to annabi Isa na raye, bai mutu ba. Ai mun karanta a baya, mun yi tabbatar da annabi Isa yana raye. Hujjoji duka malamai sun tabbatar annabi Isa na raye, annabi Isa bai mutu kuma zai dawo. Shi yasa qadi iyad ya ce in dai haka ne to Isa na raye. Falamtina'u fi tufil haqiqa, fi tawafil haqiqa, ba zai a ce me an hana tawafi ne na haqiqa ya zo yi ba. Zai yi wa Allah ya saukar da shi zo yi tawafin kuma ya tafi ba tare da an gan shi ba. Allah zai iya wannan, ba komai ba ne.
Sosai, aljanu ma ba a kai.
Wa in kana manaman kama nabba alaihi Ibn Umar, ko da bacci ne manzo Allah kamar yadda ya fara fi ruwayati, fa huwa muhtamilun lima taqaddama, kuma daidai ne. Wa litawil ru'ya qala al-qadi wa ala hadha yahtamilu ma dhakarahu min tawaf ad-dajjal bil bait. Zai yi wa me shi ma dajjal din ya zo ya tawafi a ɗakin Kaaba. To shin dujjal na bautawa Allah kenan? Eh, kun ga wani shubuha kenan da ta shigo nan. To shi ma zai iya wa haka. Wa inna zalika ru'ya, ai mafarki ne. Id qad warada fi sahihaini, kuma ya zo cikin Bukhari, annahu la yadkhulu Makkata wala al-madinati ma annahu lan yadhkuru fi riwayati Malik tafa ad-dajjal. Amma kaga me aka ce? To ai dujjal an ce ba zai shiga garin Makka da Madina ba, amma dai ruwayan ai bata tabbatar cewa me dujjal yayi tawafi ba. وقد يقول إن التحريم الدخوله المدينة عليه إنما هو في زمان فتنته. Saka ce to eh, za a iya cewa lokacin da za a hana shi shiga garin Madina da Makka shine lokacin da zai fito da fitinarsa, lokacin da ya bayyana kuma fitinarsa shine za a hana shi shiga. وقال في الفتح: وغلط من استدل بهذا الحديث على أن الدجال يدخل مكة أو المدينة إذا لن يلزم من كون النبي صلى الله عليه وسلم رآه في المنام بمكة أو أنه دخل حقيقة. ولو سلمنا أنه رآه في زمانه بمكة فلا يلزم أن يدخله بعد ذلك إذا خرج في آخر الزمان. Suka ce to wanda suka yi dalili cewa dujal ba zai shiga garin Makka da Madina ba, ba zai taɓa yiwa ba, ai manzon Allah ya gan shi a bacci ya shiga garin Makka da Madina haƙiƙa kuma. To in dai haka ne, to ba zai yiwa a ce an kore kuma in ya fito a ƙarshen zamani ba zai shiga garin Makka da Madina ba. Wani iskalin kuma. Qala wa qad istadalla ala anna ibn Saidan laysa huwa ad-dajjal bi kaunihi sakin al-Madina. Aka ce ai ibn Saidan sada shi ba dujjal ba ne saboda ya zanna garin Madina. Wa ma'a zalika fa kana Umar wa Jabir yahlifuna ala annahu dajjal. Shi yana nan a garin Madina, in aka bata masa rai zai iya zuwa kamar wannan hanya ya ta cika, ya ta kumbura, ta kumbura har ya cika ta. Inda zaka hura balo-balo, kaga in ka kawo yanzu balo-balo da yake da girma ka hura shi, ai zai iya cika wannan hanyar da ba za a iya wucewa ba.
Sosai, akwai manya da ake.
To so shi ma haka yake, in an bata masa zai iya zuwa ya zo ya ta cika, ya ta kumbura, ya ta kumbura har sai ya cika hanya ba za a iya wucewa ba. To aka ce Umar da Jabir suka ce wallahi shine dujjal. To ya kuke gani? To kun ga akwai iskali ciki.
Amma duk wannan ba wani iskalin da yake cikin katattaro hanyoyin hadithin zai warware ma. Fasaltu ban hadha faqila hadha masih ibn maryam. Sai manzo Allah ya tambaya aka ce masa waye wannan? Aka ce ai masih ibn maryam. Waqtalafa al ulama fi samiyati tasmiyati Isa masihan. To an yi saɓani bai saka ce ma annabi Isa masihan. Qala al wahidi wa dhahaba Abu Ubaid wal Lays ila anna asluhu bil arab bil ibraniyya mushaha. Da Ibraniyanci ana ce masa mashaha. Fal arabiyyatu fa arabiyyatu al arab wa ghayrihi lafzun kana kama qala Musa wa asluha mushaw. Kama inda me ai Laraba suna cewa Musa, su kuma fa Musha suke cewa. Amma musha bil arabiyya falamma arabihu ghayrahu فعلى هذا لا اشتقاق له. قال وذهب أكثر العلماء إلى أنه مشتق، وكذلك قال غيره إنه مشتق على قول الجمهور. ثم اختلف هؤلاء فحكاه عن ابن عباس أنه قال لأنه لن يمسه إذ آحته إلا براء. Aka ce me an ce masa almasihi ne saboda babu wanda yake marar lafiyar da in annabi Isa ya shafe shi face ya warke. Duk wani mai kuturta in ya shafe shi zai warke. To shi yasa aka ce masa almasihi. Wa qala Ibrahim wa ibn al-Arabi wa ibn al-Arabi, Ibrahim da Ibn al-Arabi suka ce Almasihu as-siddiq, masihu as-siddiq ake nufi mai gaskiya, likaunihi mumassahan asliful qadamai la aksahu lahu, shine masihi da yake mai tokar a ƙasa. Wa qila al-masihi Zakariya iyahu, wa qila limasihi al-ardi. Aka ce a saboda me? Ai saboda an tsarkake shi, ko kuma suka ce a saboda me dai ya shafa ƙasa ai qatahuma. Wa qila li annahu kharaja min batni ummi mumassahan bid-duhni. Suka ce a ai ya fito an haife shi, shi an shafa masa mai da komi aka shafa masa, a shafe yake ya fito aka haife shi a duniya, shi yana shafe da mansa aka haife shi. Wa qila li annahu massa bi barka masihul barka, aka ce ai masihul barka ne shi hina wulida, lokacin da aka bi. Qila li anna Allah ta'ala massahu ai kalaqahu kalkan husn, ai Allah ya halicce shi kyakkyawan halitta. Wa qila ghayra zalika, suka ce haka. Summa idza ana bir rajul jad bi fathil jim wa sakan al ya al mumala qala al jad ay fi sifati lirajuli yakunu mudah wa yakunu zam. Ana me yana iya yiwa jad din an ce me yabo, yana iya kowa me kushiya ne. Fa idza kana zu zaman fa alaihi mu'ayyana, in kuma mummunantawa ne to za a bayyana shi. Ahaduhuma al-qasir mutaraddid wal akar al-baqi. Wanda za a ce ai wani gajere ne bai da wani abu, wani kuma a ce mai rowa ce, mai rowa ne shi. Ya qulu ja'da yadaini, ai mai guntun hannu ne shi. Wa ja'ada al-asba'in, ko kuma mai gajeren yatsa ne, ai bakilan, mai rowa ne shi. A ce ai wani mai gajeren hannu ne, ko Hausa an suka faɗa ka mai suke nufi? Mai rowa. In an ce wani mai dogon hannu ne, ya ake nufi?
An dai a Hausa ne ɓarawo.
Ɓarawa ake nufi. Wane yana da miƙa hannu, mai buɗaɗɗen hannu, to kaga mai kyauta ne. To shine abin da ake nufi. To bakil mai rowa. Wa idza kana madahan, in kuma yabo ne, fa ala aidan muayyanan, yana da abubuwa guda biyu. An yakuna ma'anahu shadidul khalqi, yana da kyakkyawan halitta. Wal akar yakunu sha'ruhu jad, ko kuma mai gashin sa mai yana da kyau. Gaira sabitan, kuma ba bai yawa ba, ba yakunu madahan, sai zama yabo ne. To kaga wannan me za a ɗauka a ciki? Yabon za a ɗauka, li anna musta aksaruhu fi sha'r aljim, shine mai yana da yawan gashi. Qala alqadi wa qala ghayruhu alharawi aljidr fi sifati ad-dajjal dhamma. Aljidr in an ce me a sifan Dajjal mummunan zato ne. Wa fi sifati Isa madahan, a sifan annabi Isa kuma yabo ne. Shine قطع بفتح الكاف والطاف، هذا مشهور. وقال القاضي إياد رويناه بفتح الطاء والأول بكسره، قال وهو شديد الجدار. أأور العين اليمنى كأنه عين الطف، أي رآه بحمزة وبغير همزة، رواه بغير همزة وبغير همزة، فهو همزتين معناه ذهب دواؤه ما ومن لن يمحزه معناه ناتيه بزيادات. ثم أنه جاء أأور العين اليمنى، وجاء في رواية الآخر أأور اليمين السياسير. وقال ذكره جماعة المسلمين في آخر الكتاب وكلاهما صحيح. أبن كيتشكي أبني. وقال القاضي إياد رواه أكثر بغير حمزة وهو الذي صححه الجمهور. شيني أبن ديك جمهور معلمين سن رويتو شيني Ba tare da hamza ba. Shine kuma abin da yake mafi girman abin da malamai suka faɗa akai da sauransu. Suna ganin lokaci ya tafi ba ko ta mai da sauran. Ok, to shi na ga sai mu tsaya nan. Hadisin dai ƙarshe shine fasaltu man hadha fa qila hadha fa qala al-hafiz lam aqif ala ismu al-qa'il ma'anahu hadha al-masih ad-dajjal qila sumiya bidhalika li'annahu masih al-ayn. Saboda an ce masa masih ad-dajjal ne saboda me? Shi yana da idon sa ƙwaya ɗaya ne, masul aini. A'war wal a'war yusamma masih, ana mai ido makaho ana ce masa masih. Wa qila lisummihi al-ard li masihi al-ard hina kharaja, aka ce an ce masa masihi ne saboda in ya fito ƙasa zai zagaye ƙasar duniya ko ina. Wala khilafa inda ahad ruwayati fi ismi Isa annahu bi fathi al-mim wa kasri al-sin mukaffafa wa iktifa fi ad-dajjal fa aktsaruhu yaquluna musallatha. Wasu ka ce ai shi ana ce masa musallatha al-masih, wani kuma mai musanni mukaffafa masihu. Ku fahimci masih da masihu da bambanci. To shine suka ce wannan haka, wannan haka.
Dajjal ɗin ne Masih.
Yawwa.
Wannan na Annabi Isa ko Masihu.
Yawwa. Wa amma tasmiyatu ad-dajjal fa qala al-qadi qad sallabahu li darbi fil ard. An ce masa, an ga masa ne saboda me? Yawon da zai kewaye kasa da ko ina da ko ina da zai da sauransu. Ina ga sai mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa dai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu kwanciyar hankali, Allah kar ka bar mu da wayan da dabarar mu, Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Ya Allah, kowa da ke da damuwoyinsa Allah ka biya masa, Allah ka ji kan iyayen da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage kuma Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Fa subhanakallahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.